Hannu.
Yanzu mai gidan nata fa?
Na bar shi a gida, shi ya ce in kawo ta.
Yaushe ne abin ya faru haka?
Ɗazu-ɗazu.
Da wani lokaci?
Ɗazun da yamma ne.
Ita kaɗai ne lokacin da abin ya faru koko?
Akwai mijinta.
Yanzu mai gidan nata fa?
Ban gan shi ba, na aika a kira shi kuma bai zo ba. Shi ya ce in kawo ta.
To, don Allah ki duba min shi yanzun nan, yanzun nan ina so in gan shi. Yanzu kin ce mai gidan nata yana zuwa ko? To shi kenan, yanzu gaskiya a duban da muka mata da gwaje-gwajen da muka mata, gaskiya sai an mata aiki. Sakamakon gaskiya ana buƙatan kuɗi tukunna kafin a fara taɓa ta.
Kamar nawa ne kuɗin aikin?
Gaskiya aƙalla zai kai 65,000. 65,000 ne ma. Gaskiya dole kin ga sai mun ga mai gidan tukunna za a san yadda ake ciki, kuma ana son aikin nan kai ya wuce kaman gobe.
Yanzu zan je in kiro shi kenan.
Sai ki ce mai ina jiran shi a ofis.
To, zan je in kiro shi.
To shi kenan, da Allah ki ƙoƙarta, ba mu son aikin yayi daɗe da yawa.